Ga labaran duniya daga Dala 360. Farko muhimman kanunsu.
Snow Music Studio.
Gwamnatin tarayya za ta kafa hukumar ƙayyade farashin kayan masarufi a Najeriya.
Snow Music Studio.
An cafke wani tsohon sojan sama a jihar Kaduna kan safarar kayayyakin soji ga 'yan ta'adda.
Snow Music Studio.
Daga ƙetare, 'yan sanda a ƙasar Kenya sun kama mutumin da ya yi kisa a Amurka.
Snow Music Studio.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Alhamis, 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ka cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Gwamnatin tarayya za ta kafa hukumar ƙayyade kayayyakin masarufi a Najeriya. Za a baiwa hukumar wa'adin tantancewa da daidaita farashin abinci da kuma kula da dabarun tanadin abinci don daidaita farashin hatsi da sauran kayan abinci. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana hakan ne a yayin wani babban taro na kwanaki 2 kan sauyin yanayi da tsarin abinci da tattara albarkatun ƙasa wanda aka gudanar a ɗakin taro na Bankwai da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja. Da yake gabatar da jawabinsa mai taken tsarin yanayi da tsaron abinci, ƙudurin na Najeriya da ta sa a gaba. Sanata Kashim Shettima ya ce taron na kwanaki 2 shaida ne na ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na daƙile illolin sauyin yanayi da kuma tabbatar da wadatar abinci ga 'yan Najeriya. Yayin da yake tunawa da cewar samar da abinci na ɗaya daga cikin fannoni guda takwas wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sa a gaba a lokacin yaƙin neman zaɓensa, wanda ya kai ga kafa dokar ta ɓaci kan samar da abinci. Mataimakin na shugaban ƙasa ya yi ƙarin haske dangane da sauye-sauyen manufofin gwamnatin da ke ci gaba a halin yanzu domin a tabbatar da wadatar abinci da ruwan sha da ma tabbatar da cewa an dinga siyar da su a farashi mai rahusa ga al'ummar ƙasa. A cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan harkar yada labarai ta ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wato Stanley Inwochuka, ya fitar, ya ce magance matsalar ƙarancin abinci ya zama dabarun gaggawa da tsagaitawa da kuma ɗaukan tsawon lokaci domin magance wannan halin da ake ciki. Ya ba da tabbacin cewa yanayin da gwamnatin Tinubu ta bayar da cikakken jari wajen maido da darajar ƙasa, akwai shirye-shirye da ake yi na maido da kadada miliyan 1000 har izuwa kadada miliyan 10 don ƙara inganta harkar noma a ƙasar. Daga jihar Kaduna, an cafke wani tsohon sojan sama kan safarar kayan soji ga 'yan ta'adda. Rundunar 'yan sandan ta sanar da cafke tsohon sojan sama ne da ke safarar kayan soji ga 'yan ta'adda. Rundunar ta ce an cafke korarren sojan ne wanda ake zargi da samar da kayan soji da sauran kaya ga kasurgumin ɗan ta'addan nan Bello Turji, wanda ake zargin mai suna Ahmad Muhammad ya yi aiki da rundunar a jihar Kaduna na shekaru 5 kacal kafin a kore shi daga aiki bayan tafka wani laifi da ya wanda ba a bayyana laifin ba. Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa Muyiwa Adejobi ya tabbatar da cewa tsohon sojin har ila yau yana safarar kayan ga wani mutum mai suna Mushi Abubakar wanda ke tura kayan ga 'yan ta'adda daban-daban. Adejobi ya ce mutanen guda biyu a baya sun kware wajen samar da kayan soji da wasu abubuwa ga Bello Turji wanda suka addabi jihar Zamfara. Kakakin ya ƙara tabbatar da cewa an samu kayan soji guda 10 da huluna biyu da riguna guda uku da maɗaurin ƙugu guda biyu da sauran abubuwan da suke ta'ammali da ɓangaren tsaro. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara da ma tafka muhawara akan abubuwan da muke wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta ta nambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. 'Yan sanda a ƙasar Kenya sun kama mutumin da ya kisa a Amurka. Hukumar 'yan sandan ƙasar Kenya ta ce ta yi nasarar kama wanda ake zargi da kisan wata budurwa bayan ya tsere daga hannun hukuma a Amurka. Hukumar 'yan sanda ta tsare mai laifin ne mai suna Kevin Kang Easy da zummar miƙa shi Amurka dangane da kisan budurwar tasa mai suna Margaret Mbeto, wacce aka samu gawarta a sashen ajiyar motoci a filin tashi da sauka na jirgin sama a shekarar da ta gabata. Hukumar 'yan sandan ƙasar ta ce sun kama shi a hannu kuma yanzu haka yana ƙarƙashin kulawarsu a Nairobi, fadar gwamnatin ƙasar. A cewar babban jami'in 'yan sanda Adamson Bungei, kamar yadda ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya sanar. Jami'in ya ƙara da cewa sun samu nasarar kama Kan Easy ne bayan wani zuzzurfan bincike da aka gudanar a yayin da ya tsere daga matsugunnin danginsa da aka ganshi a cikin birnin Nairobi, kuma a yanzu haka za su gurfanar da shi a gaban kotu domin amsa tuhumar tserewar da ya yi daga hannun jami'an tsaro, kafin daga bisani a miƙa shi ga hukumomin ƙasar Amurka wanda ke neman sa ruwa a jallo. Duka-duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara tun da fari.
Snow Music Studio.
A cikin labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta kafa hukumar ƙayyade kayayyakin masarufi a Najeriya.
Snow Music Studio.
An cafke wani tsohon sojan sama a jihar Kaduna kan safarar kayan soji ga 'yan ta'adda.
Snow Music Studio.
Daga ƙetare kun ji cewa 'yan sandan ƙasar Kenya sun kama mutumin da ya kisa a Amurka. Karin maganar mu a yau cewa yake ruwan jira na mai haƙuri ne. Ruwan jira na mai haƙuri ne karin maganar mu a yau Alhamis kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wacce ta tace su Aisha Abdulmumin, Umar Isaac Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, ni Mustapha Abdulmumin gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Snow Music Studio.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.